Matsayi sai annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, shugaba an girmama. La ilaha illallah. Tastaji suna rabbakum. Ka tuna ya Rasulallah, yanzu nan fa na ga ka daga hannu kana ta roƙona, kana ta roƙona, fastajaba lakum. Na fa ansa fa, ba ban faki ansawa ba. Eh, na ansa ma, magana ta ƙare. Eh, anni mumiddukum bi alfin. Kana jin kuma abin da yake faɗa fa? Da sai ce istastajisu rabbaka fastajaba laka anni mumidduka bi alfin min al mala'ika, domin shi kaɗai ne yake addu'an nan. Sai na Abubakar ma sa masa ido yayi. Amma da Allah ya tashi zai bayani, ya ce istastaji suna rabbakum, ke na ga sanda kuke neman taimakon ubangijin. Yanzu wannan jam'in da yi masa na me? Ba na girmamawa ba ne? To Allah ma girmama shi yake. Tastaji suna rabbukum. Amma an annabi Adamu ne sai uskun anta wa zawjikal jannata, ba shi kenan ba? Amma shi ko manzo Allah ta yake istastaji suna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum. Kina ansa ya Rasulullah, zan kawo ma madadin sojoji yanzu. Kafirai ba su 1000 bane, kuma mutane ne su, to kai mala'ika 1000 zan kawo ma yanzu. Eh, wallahi mala'ika 1000 zan sako ma da shi yanzu. La ilaha illallah. Yanzu ko ifritin minal jinni guda 10 aka ce za a bashi, ai an gama da su Abu Jahil ko? Haba malam, amma a to ai wannan sai annabawa irin sa Annabi Sulaiman shine za a ce ala ifritun minal jinni. Amma ana magana shugaba, sai dai ka ji ana istasagi sunan rabbakum mala anni mumiddukum bi alfin minal malaikati. Mala'ika ɗaya fa ya gagaru duniya, amma Allah ya ce na rantsi da girma na da buwayata, mala'ika 1000 zan kawo maka yanzu. Kafirai ba su 1000 ba ne? To ga mala'iku 1000 nan zan kawo ma. To 300 sahabbai na guda 100 ce in mabacin ku za ku kwanta ku kwanta, amma dai zan aiko za an gama. Shi yasa da aka saukar da wannan, sai na Abubakar kawai ce abin mamaki, sai na ga ya tashi, fuskarsa ta koma kamar wata daren 14, yana cewa sai huzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Yace an gama. La ilaha illallah. Sai huzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Yace an gama, yau za a karya su, yau za su ba da baya suna gudu. Malam, shedan ya tsaya da su Abu Jahil yana shishirya musu. Malam, da wata irin guguwa ta sauka, sahabbai za su dare, shugaban shi ku tsaya. To Jibrilu ne ya koma sauka da rundunar sa yanzu. Wata iskar ta kuma zuwa, wani mala'ikan ne shi ma ya sauka.